Allahu Akbar. An dai ɗauko gawar shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari daga wani asibiti da ke can ƙasar London bayan dai da Allah ya karɓi abansa. A kuma zalika dai ana ci gaba ne da gudanar da shirye-shirye a nan Daura, a nan gidansa da ke Daura a jihar Katsina da ke arewacin ƙasar ta Najeriya, domin yadda za a gudanar da jana'izansa da misalin ƙarfe 2. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda aka shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu shine dai da kansa zai tarbi gawan shugaban ƙasar a filin sauka da jiragen sama na Katsina. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin wasu manyan jigajigai na kusoshin gwamnatin Tinubu da aka naɗa a matsayin su ne wanda za su jagoranci jana'izar da za a yi wa Buharin. Sannan kuma dai za ku ga irin yadda aka bayyana za a binne Buharin ne a gidansa, domin an ware wani guri gindin bishiya, a nan ne dai za a binne wato Muhammadu Buhari a cikin gidansa da ke Daura. A kuma zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni da dama akan mutuwan tsohon shugaban ƙasar da kuma irin yadda wasu shugabannin ƙasashen duniya ke ci gaba da ƙara miƙo saƙon ta'aziyarsu, da kuma yadda ɗaukacin al'ummar Najeriya ke ci gaba da ƙara miƙo ta'aziyarsu. Sannan masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton da kuma yin takaitattun bidiyoyin, muna jan hankali a gare ku kamar yadda Annabi ya koyar akan cewa idan musulmi ya mutu, fatan alkhairi da addu'ar samun rahamar Ubangiji ake masa, ko kuma ai shiru, ba wai a ci gaba da aibanta shi ba, duk da mun san cewa Buhari ya kasance shugaban ƙasa, kuma wala Allah watakila za ku iya ce a mulkinsa ba ku ji daɗi ba, to amma samo masa rahama ga Ubangiji, kar ku manta fa kuna da lada. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin da kuma 'yan takaitattun bidiyoyin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, a dai mu so don Allah da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Sannan masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku gyara zama tsab domin sauraron cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Alhalin da ake ciki dai, an riga da an ɗauko gawar tsohon shugaban ƙasar Najeriya daga can birnin London zuwa ƙasar ta Najeriya, wanda ake sa ran cewa gawar za ta iso ne da misalin ƙarfe 12, wanda daga nan za ta iso haɗi zuwa cikin Daura, wanda shugaban ƙasar Najeriya na yanzu wato Bola Ahmed Tinubu ne zai tarbi gawar, yayin da a can gawar ta samu rakiyar tsohon shugaban ƙasa wato Goodluck Jonathan da kuma na ƙasar Ghana, tare kuma da Kashim Shettima mataimakin shugaban ƙasa na yanzu, da kuma shugaban fadar gwamnati Femi Gbajabiamila, shi ma dai su ne dai suke rako gawar daga can zuwa ƙasar ta London zuwa ƙasar ta Najeriya jihar Katsina, wanda daga nan kuma za a raka gawar zuwa Daura. Haka zalika dai halin da ake ciki dai manya-manyan gwamnoni ne da kuma wasu manya-manyan 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya da kuma 'yan ƙasa. Haka zalika tun a jiya ma dai wato sarkin musulmi Sultan Abubakar ya samu damar isa zuwa gidan Buhari da ke Daura, wanda a halin yanzu dai ana can an zuba an jabge jami'an tsaro tun da kan titin da zai kai mutum har zuwa gidan Buhari na Daura, har zuwa ƙofar gidan da kuma cikin gidan. Jami'an tsaro ne kala-kala, duk wani nau'in jami'an tsaro da kuka sani na Najeriya suna jibge ne a wannan gida. Sakamakon a yanzu haka dai gwamnan jihar Katsina wato Umar Dikko Radda yana ci gaba da gudanar da shirye-shirye a gidan Buhari na Daura. Sannan kuma a halin da ake ciki dai an tabbatar da cewa da misalin ƙarfe 2 za a gudanar da jana'izar Muhammadu Buhari, kuma kazalika a cikin gidan nasa ne da yake Daura, a cikin gidan za a binne shi. Muhammadu Buhari dai ya rasu ne ranar Lahadi a birnin London sakamakon 'yar jinya da ya yi. Tsohon shugaban ya rasu yana da shekaru 82, inda ya bar 'ya'ya guda 10. A yau Talata ne dai za a yi wa marigayin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari jana'iza da misalin ƙarfe 2 na rana a mahaifarsa da Daura da ke jihar Katsina, arewacin ƙasar ta Najeriya. Gwamnan jihar Katsina Dikko Radda ne ya bayyana cewa gawar marigayin za ta bar birnin London da misalin ƙarfe 6 na safiyar ranar Talata, wato yau kenan, wanda a halin da ake ciki gawar tana hanya, inda ake sa ran da misalin ƙarfe 12 za ta iso zuwa cikin birnin Katsina. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima tare da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila ne za su yi rakiyar gawar daga London zuwa Daura, kamar yadda shugaba Bola Tinubu ya umarni. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ne dai zai tarbi gawar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a Katsina domin yi masa jana'iza a Daura. Ministan da labarai Muhammad Idris, wanda ya tabbatar da hakan, ya ce za a yi wa shugaban faretin ban girma a filin jirgin saman Katsina kafin daga bisani a wuce garin Daura inda za a binne shi.
Gwamnatin Najeriya ta kafa kwamiti na musamman da za su tsara jana'izar da kuma duk wani abu da ake buƙata wajen binne shugaban, wato Muhammadu Buhari. Allahu Akbar! Kamar yadda Giro 24 TV ta ƙara sako muku labarin, shugaban Najeriya Bola Tinubu ya kafa kwamitin da zai jagoranci jana'izar ƙasa da ƙasa da za a yi wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, domin yau kawai Najeriya ne dai suke cikin ɗimuwa da kuma jimami. Kwamitin ƙarƙashin jagorancin babban sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume zai jagoranci shiryawa tare da tsara yadda za a gudanar da jana'izar tsohon shugaban ƙasar. Cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na ofishin sakataren gwamnati Segun Emosian ya fitar, ya ce mambobin kwamitin sun haɗa da wato waɗanda aka haɗa za su jagoranci gudanar da jana'izar. Kamar yadda Bola Tinubu ya tsara, akwai ministan kuɗi na Najeriya da kuma ministan kasafi da tsare-tsare da kuma ministan tsaron ƙasar ta Najeriya da kuma ministan yaɗa labarai da kuma ministan ayyuka da kuma ministan cikin gida, sai kuma ministan Abuja, sai kuma ministan gidaje da raya birane, sai kuma ministan kiwon lafiya da kuma ministan al'adu, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro shi ma har da shi, sai kuma mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsare-tsare da kuma babban mai taimakawa shugaban harkokin shugaba kan harkokin siyasa da kuma babban sifetan 'yan sanda da kuma daraktan hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS da kuma babban hafsin tsaron ƙasar. Duk dai su ne dai waɗanda aka naɗa akan su ne dai za su jagoranci yadda za a gudanar da jana'izar tsohon shugaban ƙasan, wanda gwamnatin Najeriya ta ayyana yau Talata 15 ga watan Yuli shekara ta 2025 a matsayin hutu domin alhinin rasuwar tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari. Wannan na ƙunshe na cikin wata sanarwa da ma'aikatan harkokin cikin gida ta ƙasar ta fitar, wanda babban sakataren ma'aikatar Magdalene Ajani ta sanya wa hannu, inda ta ce wannan ƙari ne kan sanarwar farko ta ayyana kwana 7 da gwamnatin ƙasar ta yi na jimamin rasuwar. Ministan harkokin cikin gidan ƙasar Olubunmi Tony Ojo ne ya yi sanarwar a madadin shugaban ƙasa wato Bola Tinubu. Halin da ake ciki dai, manya-manyan gwamnonin arewa maso yamma sun ayyana hutu ranar Talata domin samun rasuwar Buharin. Ƙungiyoyin gwamnonin arewa maso yammacin Najeriya sun bayyana kaɗuwarsu kan rasuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya rasu a ranar Lahadi. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, wanda shugabanta gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Radda ya fitar, ta ce Buhari tamkar uba ne yake a gare su. Da ma da jihar Katsina ta ayyana ranar Litinin a matsayin hutu, ƙari akan hutun da jihohin arewa maso yammacin ƙasar da na gwamnatin tarayya suka bayar. Buhari dai yana ci gaba ne da samun fatan alkhairi daga al'umma da dama, inda dubbannin al'umma ke ci gaba da masa addu'ar da Allah ya ji kansa, Allah ya gafarce sa, da Allah ya sa annabi ya karɓi bakuncinsa. Tabbas dai Najeriya dai ta yi babban rashi. A arewacin Najeriya mun yi rashin wato Muhammadu Buhari, wanda ya bar mulki da shekara 2, sannan kuma kazalika dai mun ƙara yin rashi a baya kusan shekaru da dama da suka wuce, kusan sama da shekaru 10 kenan, inda muka yi rashin wato adali kuma jajirtacce wanda ya niyyar gyara ƙasar mu ta Najeriya, wato Alhaji Umaru Musa Yar'adua, wanda shi kuma ya rasu yana kan karagar mulki. Muna roƙon Allah da Allah ya ji kan Muhammadu Buhari, muna roƙon Allah da Allah ya ji kan Alhaji Umaru Musa Yar'adua, muna roƙon Allah da Allah ya gafarta wa Yar'adua kurakuransa, Allah ya sa yana can cikin rahamar Ubangiji. Wanda dai halin da ake ciki yanzu dai, tun da misalin ƙarfe 6 na safe ne da ƙasar ta Ingila suka sahale tare kuma da ba da damar ɗauko gawar tsohon shugaban ƙasan, wanda a yanzu da muke kawo muku wannan rahoton gawan shugaban ƙasar tana nan a bisa hanya a sararin samaniya, wanda ake sa ran da misalin ƙarfe 12 za su iso cikin jihar Katsina, wanda a nan ne a cikin filin sauka da jiragen sama na jihar Katsina za a yi wa Muhammadu Buhari fareti na ban girma, sannan kuma daga bisani za a raka gawar zuwa cikin Daura, zuwa gidansa na Daura, inda a nan ne dai za a haƙa rami a binne shi, a yi masa sutura kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Wanda a halin da ake ciki dai iyalan Buhari su Aisha Buhari da kuma 'ya'yan nasa su Yusuf da su Zara, duk dai su ma suna can ƙasar London, inda su ma duk sun kamo hanya suna rako gawar tsohon shugaban ƙasar Najeriya zuwa ƙasar ta Najeriya domin yi masa jana'iza tare kuma da karɓan zaman makoki ga ɗaukacin al'umma. A yanzu ne da muke kamo wannan rahoton kai tsaye, gidan shugaban ƙasar Najeriya da ke Daura ya cika makil kamar yadda Umaru kamar yadda Dikko Raɗa ya bayyana kan cewa Buhari ya kasance mutum ne masoyin talakawa, hakan ne yasa aka faɗaɗa gurin da za a yi jana'izar tasa, domin an san cewa Buhari yana da ɗumbin masoya, kuma san cewa tabbas wasu ma ba za su samu damar halartar zuwa cikin gidan nasa ba sakamakon ɗumbin jama'a da suke ta da fifiko, banda manya-manyan jami'ai, banda manya-manyan hukumomi, banda manya-manyan 'yan siyasa, banda manya-manyan sarakuna. Akwai tarin al'umma talakawa da bayin Allah wanda sun kasance masoya ne ga tsohon shugaban ƙasa, inda suka yi da fifiko a zuwa gidan Buhari da ke Daura, inda a nan ne dai za a gudanar masa da jana'iza a yau Talata. Za a gudanar masa da jana'izar ne bisa koyarwar addinin Musulunci, kamar yadda addinin Musulunci tanadar kan cewa duk wanda ya rasu a yi masa sutura, sannan a haƙa rami a binne shi. To an ayyana kan cewa za a binne tsohon shugaban ƙasar ne a cikin gidansa.